Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So waɗanda suka yi mining na Param, kamar yadda kuka sani, a jiya an yi listing ɗinsa, sannan kuma ana ta claiming. So wanda bai yi claiming ɗin nasa ba, ga bidiyo yadda mutum zai claiming ɗin nasa. Duk da dai bidiyon ya zo a latti, so a yi haƙuri. So a cikin group ɗinmu akwai link wanda za ka shiga, in ya kawo ka nan gurin. So ko bai buɗe ma ba, sai kai refreshing, zai yi connecting. Amma yanzu bari mu fara komawa cikin MetaMask. In muka shiga cikin MetaMask ɗinmu, za mu je mu sa wato network ɗin da kuma contract address. So kun ga network ɗina yana Core. So yanzu zan taɓa nan wajen setting na network, sai na canza wannan network ɗin ya koma Arbitrum 1, saboda akan Arbitrum 1 suka sa coins ɗin nasu. So gashi nan, zan canza network ɗina ya koma Arbitrum 1. Gashi nan na taɓa. So kun ga network ɗina ya koma kan Arbitrum 1. So step 1 kenan. Yanzu kuma zan je na kwafo wallet address ɗin a cikin groups. Idan kana bibiyan mu a groups ɗinmu na WhatsApp da Telegram, duka mun ajiye wannan contract address. So gashi nan na kwafo shi a cikin WhatsApp ɗinmu. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. Yanzu zan dawo cikin MetaMask ɗina, sai na sa shi. So gashi nan MetaMask ɗin ta buɗe. So ga guri nan da aka rubuta import tokens. A nan ƙasa za ku ga wani guri an rubuta import tokens, inda mutum zai je ya fito da tokens. Gashi nan gurin. So gashi nan, kun gan shi nan sosai. So nan gurin za mu taɓa. So idan ka je ka kwafo contract address ɗinka, ka zo ka buɗe nan gurin, sai ka zo ka taɓa wannan custom ɗin. In ka taɓa custom, sai ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan. Yawa, gashi nan na yi pasting ɗinsa. So gashi nan na taɓa next, na taɓa next, gashi nan. So yanzu zan ƙara taɓa next. Kun ga ya riga ya fito komai da komai. Kawai sai na taɓa inda aka rubuta import ɗin nan. So kun ga ga icon ɗinsa nan ya fito. So gashi nan Param token ya fito. So kamar yadda kuke gani, na riga na fito da token ɗina. So yanzu zan kwafi wallet address ɗina. Gashi nan na kwafa. Zan koma cikin wato wannan link ɗin da suka bayar na Param. So gashi nan na dawo cikin link ɗin wanda, ok, to gashi nan ma ya riga ya fito da na refreshing, tunda daman na riga na sa. To da ya ɗauke ne na ɗauka, sai na ƙara sawa. To gashi nan ya riga ya fito already. So yanzu kawai nan gurin zan zo inda aka rubuta claim ɗin nan. So gashi nan na taɓa wajen claim ɗin nan. So bayan ka taɓa, ka ɗan jira shi, zai kawo ka wallet inda za ka yi selecting. So tunda wallet ɗin da muka sa MetaMask ce, kawai sai mu taɓa MetaMask a nan gurin. Gashi nan na taɓa MetaMask. So gashi nan MetaMask ɗina tana ƙoƙarin yin connecting. So yanzu bari na jira ta yi connecting. Yawa, MetaMask ta yi connecting. So kamar yadda kuke gani, yanzu na riga na yi connecting, gashi nan. So amma kar ku manta fa akwai gas fee, wanda in yayi connecting ka taɓa confirm, so za su nuna maka gas fee ɗin da za su ja. So kun ga already ni na riga na sa 0.7 na USDT, kuma USDT ɗin sai ka sa na Arbitrum. So gashi nan kun ga ya tafi. So gashi nan kamar yadda kuke gani, ya riga ya yi connecting successfully. Ga Param token ɗina nan ya riga ya sauka. Kun gani, transaction completed. So gashi nan ba wani wahala, haka kowa zai shiga ya yi connecting, ok, ya yi claiming na Param ɗinsa, wanda za ku ga gashi nan guda 26 suka bani. So idan mutum ma bai sauri ya sake shi da wuri ba, so zai iya yin ƙasa sosai, saboda kun ga na sa dala nawa na sa ne? So a bashi dai na sa $1, tun da gashi nan 0.72 ne. So na gama kamar ba su ɗauka ba. So amma kuma dole sai ka sa gas fee ɗin nan, sannan transaction ɗin naka zai wuce. So wannan dai shine yadda kowa zai iya cire nasa. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.